Babban kuskuren da na daɗe ina tafkawa a rayuwata shine tsammanin da nake matsalar tsaro na ɗauka na jami'an tsaro ne kaɗai.
Ta hanyar sauraron da nake wa mai bawa shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na gano cewa kowa yana da rawar da zai taka a fannin tsaro.
Ka baiwa jami'an tsaro bayanan duk wani abin da hankalinka bai kwanta da shi ba.
Ma'ana dai ka zama wakilin Nuhu Ribadu a duk inda ka kasance.
Kuma sai kowa ya taka tasa rawar sannan za a samu nasara.
Kenan babu zaɓi sai kowa ya zama Nuhu Ribadu.
Ka zama Nuhu Ribadon garin.
Ka zama Nuhu Ribadon unguwarku.
Ka zama Nuhu Ribadon ma'aikatar.
Ka zama Nuhu Ribadon ƙungiyar.
Ka zama Nuhu Ribadon makarantar.
Mun fi jami'an tsaro sanin garuruwanmu da unguwanninmu domin mu muke zaune a cikin wajen.
Don haka za mu fi su samo bayanai, sai mu ba su bayanan, sai kuma mu bar su da ɗaukan mataki.
Kuma a lokaci da dama namu aikin ya fi muhimmanci.
Kai da ka ji wannan, ka sanarwa wanda bai ji ba don kowa ya gane aikin namu ne gaba ɗaya.
Idan kai haka ka gama naka aikin, ka bar wa jami'an tsaro sauran za su yi nasu aikin.
Wannan saƙo ne daga bakin mai bawa shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu NSA, ƙarƙashin jagorancin Musa Abdullahi Mai Sana'a.
Maganar tsaro ta kowa da kowa ce, taka ce, tawa ce, ta kowa ce.
Bakin dare, bakin duhu, bakin ruwa, soja. Bakin gari, bakin gida, bakar wuta, soja. Gidan diri, gidan dishi dishi, gidan rina, soja. Wuta soja. Matar soja, matar soja, ta wuce ayi gulma. Matar soja, wuta wuta, matar soja, matar soja. A kunga ku ne kan soja, matar soja. Babu raini sai hujja, matar soja. A ko ina easy soja, matar soja. Ayya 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 easy. Matar soja. Easy. Matar soja. Wata koma tagun soja, matar soja. Ba a zagin matar soja, matar soja. Wuta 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 wuta, matar soja. Wuta wuta, maza maza. Matar soja. Maza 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 soja. Wuta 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 soja. Matar soja, matar soja, matar soja, matar soja. Gata nan, gashi nan, gasu nan, gata nan, gasu nan, gashi nan. Komai in ta ce tana so za a yi mata, komai in ta so a dole ne a yi mata. Mai gida na ta shi ya ce ya yarje mata. Taka hankali kai dai maka kuɓuta. Kullum kullum sharrin su yana yalwata. Matar soja, maza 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 maza, wuta wuta soja. Wuta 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 wuta, maza maza soja. Hayya! Maza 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 soja. Wuta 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 soja. Matar soja, matar soja, matar soja, matar soja. Ga ta nan, gashi nan, ga su nan, ga ta nan, ga su nan, gashi nan. Komai in ta ce tana so za a yi mata, komai in ta so a dole ne a yi mata. Mai gida na ta shi ya ce ya yarje mata.
Allah shi mai ka ofisa.
Ya barka ofa.
Baka da zuwa.
Yawa.
San da fusa. Wata matsala ce ta kani babba.
To.
Akan ina zuwa da ni da 'ya'yana a duba mu a wannan wurin.
To.
Shine ya zamanto cewa Malam Ladi yake tarata yake ga mun cewa munafunci nake, ba wani abu ne yake kani ba. Ina zuwa gidanka ne dan wai in ga matarka.
In jiwa kenan.
E jama'an Dan Ladi. Gaba da gaba yake tarata yake ga mun wannan magana.
Kuna bani mamaki al'umma, musamman al'ummanmu, yadda muka zube.
Gaskiya ne ofisa.
Muka zama jangwala gwadi, ba ma san namu. Ba dama mutum ya yi mu'amalarsa sai a zarge shi. Irin wannan matsalar menene amfaninta? Nan da gidana ne ko?
Kwarai kuwa.
Kuma gun matata kuke zuwa ta duba ku ko?
Kwarai kuwa.
Ta duba lafiyar ku.
Haka ne.
To ai na yadda. Tunda na aminta na yadda,
Ba ma ɗan Ladi ba, kowaye, me za a yi? Gidana ne dai ake zuwa dai ko?
Banda mama ɗan Ladin da sauran jama'a haka suke min wannan zargin. Wai kawai dan dai in zo ne in ga matarka ne. Amma in haka ne in tafi asibiti mana. Tun daga abin asibiti can.
Ka rabu da su. Ni na gaya ma ka rabu da su. Duk sanda kake so ka zo.
Na'am.
Ka ganta, ta duba lafiyarka. Ba dare ba rana, ni na yarje ma.
To Allah ya albarka.
Kar ka damu, kuma ni zan duba abun.
Allah ya albarka.
Kar ka damu, ba matsala.
Na gode wa.
Sai kai kuka ne.
Allah ya saka da alheri.
To.
Allah ya ƙara girma.
Zubar da hawayenka a banza ba akan tafarkin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In shi kake da buƙata. Ni dai kaiwa bayani kuma na ce ma ba matsala, zan duba. Kuma kana da buƙatar ka zubar da hawayenka a banza, to bismillah.
Gaskiya ne. A'a, ai shikenan, na share.
Ba matsala.
Na share. Allah ya saka.
Amin.
Allah ya saka. Zan koma.
To.
Yawa.
A'a, yan mata, kai ki ga yadda kika kyau, tubarkalla. Yadda marmaras, tubarkalla, masha Allah, ka ga yarinya kamar ni na haife ta. Ga kitsan ki yayi kyau, yan matan nan. Eh, jiki ya murmure, ta yi kyau. Sai kin zo godiya. Abu ɗa na kowa sai kin wani wannan ai da yi wa kai ne da a wannan ɗin. Eh?
Allah dakata, bai taɓa min ƴata. Ke da kika so ki kashe min ƴa? Daga mata allura da bata magani yarinya ko tafiya bata iyawa, sai da muka kai ta wani asibiti tukunna aka sake duba ta, ta ci kuɗi ba kaɗan ba. Dan ma ina tsoron abin da zai je ya dawo kan na tona miki asiri ko mahaifinta ban gaya masa ba. Ya ce ina ake ƙoƙarin kashe masa ya, nace mun kai ta asibiti ne. Yayyai na faɗa masa wani asibiti.
Ke saboda baki tsoron Allah, ki ga wannan ki haɗa ta da larura wai har ta rashin lafiya, har ki zo da sharri saboda kina da wani kulli a cikin ranki. Nawa ₦10,000 take da zaki zo ki yi wa ɗiyarki sharri, ki ce wai wani na so na kasa ta ko kuma na so na kashe ta? Yanzu wannan ko askeli aka ɗora ta dai lafiya in yana kwaraya, ai tubarkalla gashi nan ya nuna a jikinta.
Dole ki faɗi haka. Ni fa yanzu duk ba wani dogon turanci ne ya kawo ni ba. Kin san me ya kawo ni gidanki?
Sai kin yi bayani.
Dole kuwa in miki bayani. Kuɗi na na zo a biya ni a bani.
Wani irin kuɗi?
10,000 da kika ci jinki zaki ci banza ne? To shi na zo a bani.
Ashe na barzahu ma zai dawo duniya.
Au, baki da labari? Ko ki fito da kuɗin nan wallahi ko in tona miki asiri.
Ko dai mu tona wa kai asiri, mu tona wa kai asiri, baban yarinya ya ji labarin cewa ba asibiti kika je ba. Ai sata ce ta sace sata, in junin ki cuta ce, ni balantana ma ni da aiki, ni fa ina guri ɗaya. Ni fa ina guri ɗaya.
Au, da kike guri ɗaya ina da magani kike yi. Kuma kika nemi kashe min ya.
Baiwa Allah.
Wallahi wallahi ko ki ba da kuɗin nan ko kuma sai na tona miki asiri.
Sai dai batanci, ki dai batanci ni a kaina, fita ki bar gidan nan.
Batanci waye bai san ki ba, kuma ki jira ki ga abin da zan yi.
Fita dai ki bar gidan nan. Ba abin da zai faru, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru.
Ki jira ki gani.
Sata ce ta saci sata, ehe, an baki kuɗi mai yawa ki kula da abu, amma duk zan yi maganin ku irin ku inda za a baku kuɗi ku kula da gida, ku zo kuna totse, kuna soke, kuna rarrage wasu abubuwa.
Ji ne ana sallama. Ah, yallaɓai, sa! Sa!
Ka bani mamaki.
Ah,
Kuma ba wani abu ba ne zan yasa zan raga ma.
Ranka ya daɗe.
Ko ba komai a doka, ko yaro ko babba, doka ba ruwanta da wannan. Amma bai kamata a ce a matsayin ku na dattawa ka dubi fuskar ka duk furfura. Ka zo ka tafi da kankin kanka. Ka tafi kana cewa wai ana zuwa ana kallon matan wani, matata da ake shiga gida tana duba mutane a matsayin rashin lafiya. Kai kuma ka ɗauki wani abu daban kana cewa wai zuwa ake kallanta. Me ya kamata ka wannan magana ya kamata ta fito daga bakinka. Yanzu in na ɗauke ka na ɗaure ka da igiya, na sa aka kai ka gadurun, na kulle ka, na sa kare ya cije ka, sai a ce ba a kyauta.
Wuta soja.
Ni yallaɓai, abin da na gani, wai shi wannan bawan Allah gode-gode da shi yana shiga cikin gidan matan aure. Ai bai kamata ba.
Gidanka ne?
A naka ne.
To waye yadda mai ya shiga?
Kai ne.
Kai kake da ikon gidan?
A'a.
Kai ka kai ni aiki?
A'a.
Kai kake ban albashi?
Kai ne, kai Allah ne yake baka ba ni ba.
Kai kake ban abinci? Daga jikinka na fita? Wallahi duk ranar da ka ƙara shiga harkata ban kin kai ka gadirin in kulle ka ba kare i cije ka a ƙafa.
Ina farfarar ta tafi?
Ai kai ka ja mata. Duk abin da ya samu gafiya laifin jelarta ne.
Sai a kamo ta ta jela a maka ta da ƙasa.
Eh.
Ranka ya daɗe.
Shige ciki, shige.
Ranka ya daɗe.
Shige, shige.
Ranka ya daɗe.
Shige ba ni wani ranka ya daɗe.
Tuba nake.
Shiga mana.
Wuta Matar soja, matar soja, ta wuce a yi gulma. Matar soja, wuta wuta matar soja, matar soja, a kunga ku ne kan soja. Matar soja, a babu raini sai ho.
Hauyansa. Tsuguna ya hauyanka. Zo ka hauyan wannan kai.
Matar soja. Matar soja, wai taɓo mata gun soja.
Sannu sannu da zuwa.
Ina wuni, Dakta? Na gajiya. Lafiya ƙalau wallahi. Allah taimako na zo, yanda Allah ya taimake ki, ki taimaka mani.
Wani irin taimako kuwa haka wannan?
Wallahi dakta, kusan in ce dai tsautsayi ne ya faru akan 'yata.
Tsautsayi wani kala?
Saurayi ne aka sa mata rana da shi. Kuma ya yaudare ta. Dai taƙaice miki dai zance, ina cikin tashin hankali.
Dole, dole.
Wallahi yanzu in gaya miki juna biyu ne da ita.
An samu ɗan soyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ɗan soyayya ake faɗa a wannan zamanin. Sai a kawo kuɗi kamar gaske yarinya a yi mata budin ya gaji fiyau da an yi kuma fit ya gudu. Baba, me za a yi?
Taimakon da na zo gurinki, dan Allah ki taimaka min. Ko magani ko allura a yi wanda wannan abun zai fita.
Ni ciki za a zubar kenan?
Dakta, tashin hankali ne, ba na son terere, dakta. Yanzu da abun nan ya fito unguwa za ta ɗauka gaba ɗaya. Ƙarshen ta ma ko fita ba zan iya yi ba saboda kunya.
To, yanzu ina ita yarinyar?
Yarinya tana gida, ko fita ma ban bari ta yi.
To, dole dai sai ta zo sai na ganta.
Dakta, har yanzu dai ina ƙara ƙansar da muryata, ki yi haƙuri ki taimake ni. Yanzu na gama gaya miki yarinyar nan ko fita ba ta yi. Ba na son kowa ya ganta. Ke kanki ba na so ki ganta. So nake dai ki bani wani maganin da zan bata, komai a yi shi a gida.
Baba, ba na aiki irin wannan. Ni to yanzu a ɗakin ki abin ya faru ne ko a cikin gidanki abin ya faru ne? Ta iya fita ta je ta ɗebo larura ta ji daɗin rayuwarta, sai kuma larura ta samu matsala ta samu tana so ta rabu da matsala kuma a ce ba zan ganta ba.
To,
ai ba zai yiwu ba haka. Ya kamata sai na ganta. In na ganta in ga me wani irin akwai shawara na baka da baka bayan magani da zan haɗa mata da shi.
To dan Allah idan na kawo ta a yi abin asiri.
To.
Saboda ba na so wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane. Ki taimaka min.
To.
A yi abin asiri ko ke dan Allah dan Annabi dai amana dai na danƙa miki.
To, mu likitoci babu wani batun amana, babu wani batun sirri. Saboda in haihuwa kika zo yi, in namiji ne yaya zai faru, ina batun sirri? Sirri ya ƙare in haihuwa aka zo yi, ko ba haka ba? Likitoci mu babu wani sirri ko kuma wata amana. Ka faɗi matsalar ka mu yi maka maganin larura. Shine bayani kawai. Shine batu. Yawwa. In ma kuma kika ce zaki wani sirri ko kuma wani ita da aka kunko abin da ba a sirri, kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu, maganar ciki ta fito fili.
To shikenan dakta.
To.
In Allah yarda insha Allah za a kawo.
Yawwa, ai a zo da ita. In aka zo da ita in na sani, in na ganta sai mu ga yanda za a yi. Yawwa.
To kuma kamar menene abin da
Ta fara zuwa in na ga yanayin jikinta da yanayin yanda abin yake sai mu ga wani magani ya fi dacewa da ita. Kin san zubin ka zubin maganin ka. Dan ko a likitancin yanda aka tsara akwai wanda in kana da ƙarfin jini kuma akwai ba kuɗi, shi ma mun san me za a yi. In mai kuɗi ne kai alaji jinin ka ba ƙarfi, mun san yanda za a yi a wannan ɗinka.
To shikenan dakta.
Akwai kamfanoni da yawa da suke ba da magunguna.
Na gode.
Yawwa. Allah ya kawo ku lafiya.
To sai an jima.
To mu jima da yawa, amma yara su je su gama abinsu ku zo mu a zo ana wani wannan sai ta zo saboda aiki ne guda biyu. In aka cire cikin kuma ina budurcin yake?
Saboda haka yallaɓai, mu fa muna ganin Sajan Garba an kawo shi ne yana taimaka mana, sai gashi wankin hula ya kai mu dare. Sajan Garba ya dawo ya dawo maimakon gyara kuma yana Yallaɓai ban gama ba.
Don Allah na zuwa.
Yallaɓai in ba za ka iya wani abu ba ni zan ɗau doka a hannuna.
To na baka je ka ɗauki doka.
Wai in ba za ka iya ba
Dan Allah idan Sajan Garba ya zo don Allah ka tsare shi.
Wai fa in ba za ka iya ba nace.
Ka ji wani magana za ka iya mana? Mu za ka iya mana.
A ba yallaɓai na ce in ba za ka iya wani abu ba.
Tsoho.
Sai ka ce zan iya kurin.
Za ka iya kurin, in ba za ka iya ba na ce, ka ce za ka iya. Me yayi min gashi nan na gaya maka. Iya.
Ka yi ƙoƙari ka cire min rawani.
Na san za ka iya.
A cire min rawani akan wa hakimi. A ce ba zan iya ba. Ka ji wani magana?
Allah ba ka yawan rai. Ai duk abin da magabata suka ce a yi, kamata ya tsoho a yi, in aka yi za a ga alfanu.
Yaro, albarkacin kana gaban yallaɓai, duk abin nan da kake faɗa na yi haƙuri. Saboda sanda muke tare da shi muna ƙuruciya ba a haifi mahaifinka ba.
Don Allah, don annabi, wannan surutan ne ba na so. Wannan maganganu ne ba na so. Yan batun Sajan Garba ne, wannan komi mai sauƙi ne. In dai har kuka ba shi haɗin kai, za ku ga aiki.
A ba shi haɗin kai.
Yawwa, kai shiru, kai shiru da bakin ka, duk abu da yi, kai shiru. Kar ka ce komai.
Wato a ba shi haɗin kai ya ci mutunci. Duk abin da ya yi a shiru, ka a ce komai. Sai mun haɗu a gida, yanzu a kujerar mulki kake.
To.
Za mu haɗu a gida da kai.
To.
Ni na tafi.
To dattijo, a ko ina kuka haɗu ai na gaba na gaba ne. Ko ba haka ba? Allah ba ka yawan rai.
Na gaba ya yi gaba.
Eh, na ba kuma shi kenan.
Amma idan muka da Allah zai sa wani kuskure ya sa ka gamma a gida ni da shi, da baka faɗa haka ba.
Ai ba za a haɗa
Ɗan bantan uba, kada ka sa ni raina ya ɓaci.
To ai kuma ai ka san aka ce dukan talaka gyaran ƙasa.
Yau.
Yanzu ina jiran umarni.
Tsoho, tsoho.
Kar ka kuma ce min tsoho.
Yau sauka lafiya.
Yalla bai, yanzu ni
A'a, wayyo Allah ne ce sauka lafiya.
Kai za ka sake ce min tsoho?
Sauka lafiya ne, sauka lafiya. Ayya, ayya.
Ba dan kai ba tsohon.
Ayya.
Ai ko an tsufa.
To sai an jima tsoho.
Dattijo dai.
Allah ba ka yawan rai ko ya yi sana'ar garuwa ne.
Ba garo. Ba garo ya zai dawo wai ko takalmi ne tsallake ba. To.
Ka san akwai wani gari gaban mu nan wai Fandanka.
Ka ga irin wanda haka take fama da su. Haka take fama da su.
To jama'a, salamu alaikum. Sako daga wajen masu gari ya ce da ni a matsayina na mai unguwa in kun gama haɗuwa a yi masa magana. Da Allah a yi haƙuri. Allah ya taimake ka ranka daɗe.
Sako ne ya zo daga ofishin Malam Nuhu Ribadu, NSA, wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro.
Alhamdulillah.
Ya ce a gaya muku. Al'umma, duk lokacin da kuka ga wata giftawa ko ta bakuwar fuska cikin unguwa ko a cikin gari, in dai ba ku aminta ba, a yi ƙoƙari a sanar da ofishin Malam Nuhu Ribadu.
Ranka ya daɗe, ina ne ofishin Malam Nuhu Ribadu?
Ofishin Malam Nuhu Ribadu shine ofishin 'yan sanda mafi kusa da ku, Chad Motion.
Police station kenan.
Eh.
Alhamdulillah. Kaga abu ya zo daidai kusa.
To ka tsaya kana naƙuda bayan kuma ka san wannan taron za mu je. Taron Malam Nuhu ne.
Taron Malam Nuhu Ga jama'a gari da an
Ga jama'a gari an
Malam Ribadu. Malam Ribadu.
Harkar tsaro.
Haji Malam Ribadu.
Harkar tsaro.
Langeriya.
Harkar tsaro.
Haji Langeriya da Haji Langeriya da Haji Langeriya da Malam Ribadu.
harkar tsaro. harkar tsaro. harkar tsaro. Harkar tsaro.
Shi zai biya mu.
Harkar tsaro.
Shi zai biya mu.
Harkar tsaro.
Shi zai gano mu.
Harkar tsaro.
Haji Malam Ribadu. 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 Haji Malam Ribadu.
Sai mun yarda mun zamo guda ɗaya.
Abin da ya kawo ni, na san ba za ki ji daɗi ba, sai kin yi haƙuri da abin da zan faɗa miki.
To ina sauraron ki.
Daman 'yan gulmammaki ake yi a cikin unguwan nan. Na ce bara in zo in faɗa miki. Yanayin yadda kike tafi da aikinki. Na ce to gwara in zo in gaya miki. Kin ga gara kayanka ai ba zai zamo sauke mu raba ba.
Yawwa. To ai ko an sauke ke kin san ko rabawa za a yi kaso na yafi naki. Dama 'yan hassadan da ake faɗa nake jin waiwai idan ɗaukaka ta zo maka ko kuma kana hidimtawa al'umma da mutane a gari sai shikenan a sa maka ido a nemi a daƙile ka.
Ba haka ba ne ba. Ya kamata ki yi min kyakkyawan fahimta. Da gaskiya na zo miki, abin da na zo na faɗa miki babu hassada a ciki.
Duk raɗe-raɗin da za a dinga yi da soki burutsun da za a dinga yi a kaina, ni dai ba zai hana ni daga taimakawa al'umma ba. Saboda kawai ina ɗan taimakawa jama'a an fi sabi na gane ki baiwar Allah. Na gane ki. Kar ki bari gamanmu ya ƙara haɗuwa ta irin wannan sigar.
Ki tabbatar kina da larura ne, ko ki ji, ko ki sanar, ko ki kawo. Shi ne ɗai abin da nake son na ƙara ganin ki daga wannan fita.
To shikenan, Allah ya huci zuciyarki. Ita gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata.
In na ɓata a je gidan rediyo a kama sunana.
Matar soja, matar soja, ta wuce a yi gulma. Matar soja,
Ina yini? An yini lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To ya kasuwa zan ce ko kuma ya shago?
Alhamdulillah, duk mun gode wa Allah.
Masha Allah.
Ai har na shirya zan tafi kasuwa sai ga wai kika ce na zo, na ce to bari in zo da sauri, ban san me yake faruwa ba.
Wallahi ji ne idan ban ganka ba akwai matsala.
Tai, to ina godiya da kulawa.
Wallahi.
Ina godiya ƙwarai da wannan kulawa.
Ka da kake ƙara wani fresh?
A to ai godiyar Allah da salatin manzon Allah ai shi yake riƙe da mu ko?
A gaskiya. Alhamdulillah kam.
Alhamdulillah.
Wallahi ka san daman me yasa na kira ka?
A sai kin faɗa.
Wallahi ina wannan ƙawar tawa. Kana yawan gani na da ita kake cewa tana da kirki, tana da mutunci ɗina.
Na gane.
Wallahi akan ta na kira ka.
Okay, wani abu ne ya faru da ita?
Eh to wani abu ne kuma ba wani abu ba. Wallahi za mu taya ta murnar haihuwanta, za ta yi birthday.
Birthday.
Wallahi birthday za ta yi.
Yanzu wannan ɗabi'ar har yanzu ba ku rabu da ita ba. Wata ma za ka samu bata ma san shekaran haihuwarta ba sai ta ƙirƙiri rana kawai ta ce za ta yi birthday. Kawai salon aje a yi bidiya a kashe kuɗi.
Haba baby. Ya za a yi mutum ya birthday bai san ranar haihuwarsa ba?
Yo da yawa wasu ba san ranar haihuwar ta kawai suna birthday ɗin ne ƙwarai kuwa.
Wallahi babe ko da a ce a da ka zo ba za ka waye da wuri ba.
A'a, gaskiya ce. Kin san kun ana faɗa muku gaskiya sai ku ce a'a ai ko ba haka ba. Wannan faɗar gaskiya shi yasa zaki ce wai kamar ba magana rashin wayewa ba ne. Kawai gaskiya gaskiya ce. To yanzu yana jin ki, me kika shirya?
Ta haka ne. Wallahi babe kaga mun yi anko na birthday to nan na yi saboda kaga ɗawainiya ta ne maka yawa. Kana ɗawainiya da ni sosai, alhamdulillah. To yanzu babe abin da nake so zaka mini, wallahi wata 'yar gudunmawa nake so zan ba wa ƙawata saboda ka san birthday ɗin nan dole sai da gudunmawa. Na yi anko na yi komai, to yanzu kawai gudunmawar da zan bata a wajen birthday ɗin babe shi kaɗai nake buƙata a wajenka.
To yanzu gudunmawar ma da za a yi na birthday ɗin shi ma dai shi sai dai an ɗau kuɗi an bayar. Hai.
To ai babe saboda capacity na kaga tana ji da ni fa.
To shikenan. Yanzu nawa kike so ki bata?
Babe dai saboda na ga yanayin rayuwa. Kawai babe ka bani da dai 20 zan ci. Amma dai kawai ka bani 15,000 sai in bata ita ma ta yi haƙuri. Kuma ni ma dai ga account ɗin na ya ɗan yi low, ba ni da kuɗi. Kaga saboda yanayin zirga-zirga da abin da ba a rasa ba, ka saka min 20, 20,000. Kaga sai in bata 15,000 ni kuma na yi amfani da 5,000. Amma
To 20,000 bai yawa ba. Kin san mu 'yan kasuwa yanzu 20,000 ɗin nan in ka siyo kayan 20,000 riban nawa za a ci da ita?
A'a bai yawa ba. Nawa yake shi yasa fa na tausaya.
A hakan ma.
A to ai ka san tausayawa ne. Ba da haka ba da sai in ce maka ka bata 20,000 ni ka ban 10,000. Kaga 30,000.
Kai. To yanzu dai ba damuwa, 20,000 za a bayar.
Ake. To kashi ne?
A me ba a yawo da kashi yanzu. Yanzu dai ba damuwa. Zan tura miki a Opay ɗinki. Shikenan.
Ka san fa na ce maka ba ni da kuɗi. Idan ka tashi zaka tura min kuɗin nan 20,000 ɗin ka sa min 20,300.
Ta me 300?
Ah, charges ka san na je POS zan cire tunda ba mashin ba ne na banki.
Shi ma charges ɗin ni ta shafa?
To ai babe 300 ne fa. Nawa yake kama ba da 20,000?
To gaskiya wannan da wuri mutum zai miƙa sai ya tura kuɗin ai. Kin san da kayi miƙa sai ka tura. Eh, da wuri mutum zai miƙa sai ya wannan gaskiya ne ba matsala.
Na waje na. To na gode sosai.
Za a tura. Yanzu zan koma shago zan tura miki ta ko ta POS ko ta Opay.
Allah saka da alkhairi. Ok to babu matsala.
Shikenan.
Ba matsala shikenan.
Yawwa. Eh to shikenan.
Na gode.
To a gaida mutan gida.
Sosai Ubangiji Allah ban mu tare.
Amin. Amin.
Na gode. Ka gaida gida.
Yawwa.
Ba matsala nan za su ji na gode.
Gaida mutan Gaskiya ne eh. Da wuri ai zan tafi.
Saboda ka ai wannan ai da wuri mutum zai gaba. Kasuwa ba eh kasuwa.
Ai Minal, ina gaya miki ke dai kawai idan ana sallah ba a magana.
Amma gaskiya yallaɓai kuna da ƙoƙari sosai.
Kai kai kai, na taɓa wata 6 a ƙasar ruwa.
Ƙasar ruwa, yallaɓai?
Eh mana, da kuma wannan rigar, kina kallon wannan rigar kin san shi rigar ruwa ce. Saboda ni sabo da ita a aiki ma duk na fi son in sa ta saboda ni na sha wahala wata 6 a ƙasar ruwa. In ga kada, in ga kifi, in ga maciji, duk ba abin da bana gani. Duk ƙwaron duniya ba ƙwaron da ban taɓa gani ba. Eh mana, na ga tsanya, na ga tsando.
Matar soja.
Ki san da wannan. Ba na son kula 'yan guya-guya.
To ai yallaɓai, ni bana kula mutane irin anyhow haka ɗin nan. Bana ma kula yara fa ni.
You understand, ba zan iya sani ba. Tunda ba mu daɗe da ke ba.
To yanzu dai na faɗa maka kuma ka sani.
To shi kenan, ba laifi, ni ma duk abin da kike so zan yi miki.
To na gode yallaɓai.
Sai kika tuna mun, kin san ni mai gidanmu yana ƙaunata, kwamandan mu, saboda ƙoƙari na. Akwai wata ƙasa Ishkun, a can aka haifi mai shinku. Eh, ƙasar ba zan taɓa manta da ita ba, suna yaƙi ƙasar. Ni da kaɗai na je na kwantar da tarzoma a ƙasar. Kin san su ba kamar Najeriya ba, mu Najeriya kin gani akwai siyasa, in wannan ya sauka ya ba wannan. To su kuma gada suke yi. Idan kana mulki, idan babanka ya rasu kuma kai za a ba, in mace ce ma ita za a ba, to shine ake ta rigima tsakanin su su da ƴan uba. Abba.
Gaskiya yallaɓai kun yi ƙoƙari.
Kai, muna azabtuwa yawa, kuna da 2 feet? Come, come vice. Ko duk zaki haɗa ki tafi da shi ne?
Haba yallaɓai.
A'a, to kuma. A kin san ni shinkafa ma ba wani abinci na bace.
Damun ka yi ba? In ka gani ina son shawarma sosai.
Ai ba ki da kuma shawarma, duk shawarmar da zaki ci ai ba za ki ji kina cin shawarma ki san kina cin shawarma cikin kwanciyar hankali ba irin Shawarma Zone.
Sai na taɓa na gani.
Abba. Ai kina zuwa ƙofar famfo.
Gaskiya.
Kawai ki ce a ga Shawarma Zone.
Fantastic.
Amfani zai da wani maƙiyin Allah yake ban labari wai zogale ya fi nama, na ci in ji uban wa.
Ai ka san yallaɓai ba yadda za a haɗa nama da zogale.
Eh, kawai ne a matsayin matsayinsa. Bai samu naman ba ne. Ni ne ake so ya aiwa ganye kwaskwarima. Kawai ne matsayin sa da.
Gaskiya Shawarma Zone ya yi daɗi.
Matar soja, matar soja, ta wuce a yi gulma. Matar soja, wuta wuta matar soja.
Kai!
Matar soja, a kunga kan soja.
Zo nan.
Matar soja, a babu
Where is my father? Who is his father?
Mai girma sajan, sannu da zuwa.
Waye babanki a nan garin? Ku me yasa kuke da problem ne? Ba za ku zauna lafiya, society ɗinmu ba za mu zauna lafiya ba. Who is that? Me kai ki gutsuru tsoma munafurci? Me haka? Why is my Cleason, Cleason, Cleason? Kun zama Cleason, kun zama widows a cikin al'umma. Yanzu kin je kina gutsuri tsoma maimakon ki tafi school ko ki tafi kiwon fada ɗinki wanki da guga. Kiwon moda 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 aiki, kin tafi kina munafurci. Kin je kuna maganganu matata waye waye waye, tana taimakon al'umma. Tana aikin da take taimakon al'umma, maimakon ku taimaka mata a taimaki society ɗinmu, sai kuma ya zama mun zama cleansing cleansing. What is this? What is this?
Ni ba ni bace ba, abin da na ji ana faɗe ne a cikin unguwa, shi yasa na sanar da ita.
That is why I am not well. Kin ji, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, ba yi da amfani. To wallahi zan yi punishing ɗinki, I will flushing. I will flushing. Wallahi zan kai ki gadirin. Wallahi sa ki a gadirin, in sa ƴan uwanki mata wallahi su dealing ɗinki. I will slap you. Wallahi ki zama serious.
A yi haƙuri, in Allah ya yarda haka ba za ta sake faruwa ba.
Get out someone as skill model.
You are very stupid.
Wuta soja. Matar soja, matar soja ta wuce ayi gulma. Matar soja, wuta wuta matar soja, matar soja, a kunga ku ne kan soja.
Dama ba ki da mutunci.
Ranka yi daɗe, me nayi?
Ba kwa duba irin matsayin da Allah ya ajiye ku, kuke shirme, kuke shiririta, kuke faɗawa abin da babu ruwanku. Kika je kike tunzuro al'umma, kin san kwa a shari'ance tunzura al'umma dokar a ƙasar nan?
A'a wallahi, ba wanda na tunzura, ni haƙuri ma nake ba ta, ban san lokacin da
Ku je mace tana taimakon al'umma. Kaf unguwan nan a gaya min matar da take taimakawa al'umma irin matata. Ba dare ba rana. Ba ta duba wannan a'a namiji ne, wannan mace ne, wannan kowa kulawa take yi akan taimasa allura, ta taimake shi a ba mutum magani. Mace in za ta haihu an maida matata ungozoma, kuma ba mai biyan ta sai Allah. Kuka tafi kuna yamu didi, kuka zo kuke tayan mata da hankali saboda ke yar banza yar wafi ce ke.
A'a, a'a.
To wallahi daga yau sai yau, duk ranar da kika ƙara zuwa gidan ko kuma aka je aka yi wani abu da ke, idan ba sai na kai ki gadirin na kulle ki ba, shege nake.
Wuta soja.
Da ke da wanda kike tunzurawar da ke din, duk ran da na ƙara ganin wani a ƙofar gidana sai na kai ku gadirin na kulle ku.
Kai haƙuri, ba za a yi ba insha Allah.
Marasa mutunci.
Kai haƙuri.
Da ba kwa neman albarka. Maimakon ki zauna a gidanku ki karɓi tarbiyyar da iyayenki suka baki, ki taimaka ki kai wa ki wa babarki shara shara da wanke wanke, kun fi son gulma.
A'a. Kai haƙuri.
To na gaya miki daga yau sai yau, kin ji ko? Dan rashin mutunci. Da al'umman mu mun zube, ba ma son gaskiya sai sharri. Duk gashi nan an ban mu da sharrin mu. Ha kawai aka samu wani mikiyin Allah ya je ya kai karata, aka rubuta min petition, aka kore ni. Yanzu ma da sun san ina yin wannan aikin na cikin unguwa da ba rataye ni za a yi ba. Wallahi ba zan aikin banza ba. Ha? Shekara ina aikin, shekara 30 da wajen nawa ina aikin, na kusa gama ma aikin, zan yi ritaya. Kula da kaya ya fi bincikiya. Wannan sako ne daga Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Harkar tsaro ba harka ba ce ta siyasa. Ya ce ku saka idanunku domin duk wani abu da zai cutar da al'umma. A garzaya ainihin ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu. Ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu shine police station. Domin a kawo al'umma ɗauki da gaggawa. Ku sanar a police station domin a kawo al'umma ɗauki da gaggawa.
Najeriya ƙasar mu ce.
Sai daɗin kanku ne za a yi gaskiya.